A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abin da yasa muke ta ƙoƙari muke ƙara sabunta muku al'amura, saboda lalurar da ta yawa a cikin mutane, mun fi so mu ba da ita domin yawaitanta da kuma yadda za a ba da maganinta. A sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a MTN number daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. MTN number. Zain number kuma za ka kira in kana buƙatar magani da aka haɗa, idan lokutan da muka ba da ya wuce baka sami kira ba. Amma ita ma MTN ɗin kana buƙatar magani za ka iya kira ko ka tura saƙo. Ita kuma Zain, in kana neman siyan magani da ƙarin bayani duka za ka iya kira, amma ita ana kira daga ƙarfe 10 na safe har zuwa 9 na dare. Amma in abin da ya shafi Tilawa TV ne ko ƙarin bayani akan wani magani da aka ba da, wannan MTN ɗin za ka kira daga ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 4. Ina fatan a fahimta. Mun yi wannan ne saboda mu ƙara buɗe abun, kuma sannan a ƙara buɗe wa mutane abubuwan domin a ba kowa dama. Allah shi datar da mu. Basir dai, koko ƙugin ciki da ɗaurewa ciki da ƙullewa ciki da ɗaurewar mara, wa'annan abubuwa suna cikin mutane. Kuma na gaya muku, idan baka daina cin yaji ba, baka daina shan ruwan sanyi ba, baka daina cin maiƙo ba, ba za ka rabu da ƙullewa ciki da ƙugin ciki da zafin ciki ba da basir da ciwon mara. Sai ka kiyaye su, za ka samu zaman lafiya. Ku shaida ne, duk mutumin da ya ci man gyaɗa, ya ci abu mai mai, zaka cikin shi yana wani ƙugi kamar ana rigima. Wani daga ya ci yaji zai ji cikin shi ana kamar ana rigima. Wani ya ta fitar da iska, wani cikin ya dingi murɗawa. To ku kiyayi wannan, shine magani in aka faɗa zai amfani. Ku je wajen masu sai da sassaƙi idan a birane kuke, inda ake sai da saƙe-saƙe na magunguna, ku ce a baku sassaƙen ɓaure. Sassaƙen ɓaure. Ku zo ku shanya shi, ku daka shi, in busasshe ne ku daka shi ya zama gari. Ku samu guri ku zuba. Magani ne, ba ƙaramin magani ba wallahi. Sassaƙen ɓaure. Idan ya zama to ka yi ciye-ciye ko ka ci zaƙi ko an yi wani biki ko an yi wani sha'ani ko gidan an yi wani sha'ani, a je a samo sassaƙen ɓaure a daka shi ya zama gari. A samu roba a ɗibi cokali 3, amma ko da yake bari in gaya muku haɗin da ni na yi. Haɗin da ni na yi shi zan gaya muku. Yanzu idan ka ɗibi cokali 3 na sassaƙen ɓaure, ha? Sai ka ɗibi cokali 3 babba, sai ka zuba a kofi. Ka samu kofi sai ka zuba cokali 3. So idan ka zuba cokali 3 a ciki babba, sai ka kofin ya zama to babban kofi. Kamar kofi, in na ce kofi na shan shayi, wannan shine kofi na shan shayi. Ha? So idan ka zuba cokali 3 babba, sai ka cika shi da ruwa. Ina fata an gane sassaƙen ɓaure garin. Sai ka samu lemun tsami ƙanana guda 2, sai ka yanka, sai ka matse a cikin wannan ruwan. Bacin ka matse su, duk wanda ka matse sai ka wurga shi ciki. Sai ka bar shi ya kama minti 15 ko 20. Sannan sai ka jujjuya, sai ka cire waɗannan lemun tsami da ka wurga. Sai ka samu roba kamar wannan, ƙaramar faro ko ƙaramar swan water, sai ka ɗura maganin a ciki. Sai ka diddigar za ka bata. Ayan kun lura ruwan ne nan, kun gan shi. Ga sauran diddigar diddigar tana ƙasa, tunda dama dole sai in ya kwanta za ka. Yanzu fiyo ruwa ne gashi nan. Kun gan shi fiyo gashi. Saboda na sha jiya ne. So idan ka juye shi zai iya tsayawa kamar nan kofi ɗaya. To sai ka ƙara ruwa ya zama to ka cika ya kai har nan. So idan ka cika shi sai ka bar shi. Za ka yi wannan haɗin da daddare ne. So in ka ajiye shi da safe in ya kwana, to wannan ana so ka raba shi uku dukkan shi. Da safe in ka karya sai ka sha, da rana in ka ci abinci sai ka sha, da daddare sai ka sha. Sha uku za ka yi masa a rana. Duk yadda cikinka yake ƙugi, cikinka yake ɗaurewa, yake zafi, Mara take ɗaure miki tana mi, kai wannan haɗin ka ga iko Allah. Idan kai na kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ba a samu sauƙi ba, ba canji, to kai maza ka tattaɓi likita ko ka tattaɓi mai magani ko ka kira mu in za mu maka wani bayani ne ko kuma abin da za mu haɗa maka sai mu haɗa maka. Ina fatan za mu wani. Ni ma saboda na ɗan yi kwaɗayi ne kwana biyu, eh, ku ɗan lura, eh, mun ɗan yi wani kwaɗayi kwaɗayi, to shine cikin mu ya tashi da zafi da sauransu, shine muka haɗa. Yanzu kun shiga na sha da safe, yanzu an jima zan sha da rana, da daddare na koma gida zan sha. Garin ɓaure, garin sassaƙen ɓaure. Ina fatan za a gwada. Idan ka gwada ka ga yayi, da Allah ka sanar da wasu su ma su gwada. Ina muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.